To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkan mu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke ba 'yan siyasa dama da kungiyoyi da sauran ma'aikatu su sai fili a cikin wannan shiri domin bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Shirin kan gayyato masana daban-daban da suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki, masu fashin baki da dai sauransu domin yi mana sharhi akan wasu mai batutuwa da suke faruwa a siyasar gida Najeriya ko kuma a ƙasashen ƙetare. Idan lokaci ya yi, mukan shirin kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya da ke toyawa wasu sassa na duniya, inda mukan bankaɗo wasu mai batutuwa a nan gida Najeriya domin tattaunawa a kansu. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan da jagoranci shirin, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin matashin ɗan siyasa wanda yake wato a AMB, wato Umar Salisu Rimaye, wanda za mu tattauna mu ji ra'ayoyinsu da kuma yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da yadda ake tafiya da wato matasa da kuma irin gudumawar da suke da kuma irin rawar da suke iya takawa a hukumance. Amma kafin mu je ga bakon, bari mu je tun takaitaccen lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai an sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu wanda yake zuwa muka yi tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A madadin ƙungiyoyin wato a ƙungiyoyin haɗaka wato suna wanda suka wani su, a madadin ƙungiyar wato ƙungiyar ba da mama na sauran ƙungiyoyin direbobi na sufuri jihar Gombe, reshen jihar Gombe, wato NURTW, sun mika saƙon taya murna ga shi shugabansu Muhammad Buhari Usman, wato murnar samun wato gwarzon wato shekarar 2024 wanda wasu kungiyoyi suka karrama shi. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau ya karɓi bakoncin matashin dan siyasa kamar da na gaya muku tun farko, wato a AM, wato a Umar Salisu Rimaye. Barka da shigo a cikin shirin.
Barka, fatan kuna lafiya.
Na'am, to alhamdulillahi. Bari mu fara da kallon ya kake kallon yadda ake tafiyar da siyasan ƙasar nan a matsayinka na matashi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ta farko, kamar yadda aka gabatar da ni, sunana Ambassador Umar Salisu Rimaye, wanda aka fi sani da AMB Rimaye. A maganar gaskiya, akwai idan ka tsaya ka kalli yadda siyasan ƙasar mu take tafiya da yadda ake tafiyar da ita, akwai gyare-gyare, ba wai kaɗan ba, gyare-gyare da yawa.
To Na'am, kamar gyare-gyaren wasu iri ne?
matasa ne. Matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Matasa suke jagorantar nasara a kowace ƙasa. But amma a ƙasar mu ta Najeriya, matasa an bar su baya. Ba a ba mu cikakkiyar dama a siyasa. Ba a ba mu cikakkiyar dama a harkar shugabanci. Ba a ba mu cikakkiyar dama a harkar tafiya da gwamnati. Bayan kuma mu ne ƙashin bayan ci gaban al'umma. Duk wayannan manyan da suka crossing, suka yi bakin ɗin mu matasa, ba sa so mu engaging kanmu, ba sa so mu shigo a cikin hidimar. Shekarunsu sun tafi. Ƙarshen shekaru, kamar yadda ya zo a musulunci, sittuna au saba'una. Yawancin su yanzu sun haura ma 70, wasu ma sun haura ma 80. So kaga lokaci ne da matasa za su shigo su yi engaging kansu a cikin siyasa. Lokaci ne da ya kamata a ce an buɗe dama matashi ya shigo wannan tafiya domin kawo ci gaba a ƙasar mu ta Najeriya baki ɗaya. But amma mun kasa samun wannan damar. Kuma hakan daga shugabanninmu ne. Sun fi so su mulke mu, 'ya'yansu su mulki 'ya'yanmu, jikokinsu su mulki jikokinmu. Ƙalubale ne ga matasa. Wajibi ne a gare mu mu tashi mu anshi wannan ƙalubalen da hannu biyu, mu hito mu sacrifice da dedication na time ɗinmu, ba don kuma ba sai don ci gaba ƙasar mu. Ya kamata a matsayinmu na matasa mu kalli irin jajircewa da sadaukarwar da na bayan mu suka yi, irin su Shehu Musa Yar'Adua, irin su Adekunle Ajasin, ga sunan da yawa wanda suka yi sadaukarwa domin ci gaban ƙasar mu. Ya kamata a matsayin mu na matasa mu hito mu yi koyi da su, Domin kawo ci gaba a siyasar ƙasar mu. Ba issue bane na jam'iyya, ba issue bane na godfather. Wani godfather gare ka, sai kana da godfather zaka iya kawo ci gaba. A'a, ka sa shi a cikin zuciya. In ka sa a cikin zuciyanka cewa zaka iya, zaka iya, kuma zaka kawo ci gaba fiye da kowa. So a takaice, matasa muna buƙatar a bamu dama domin a dama siyasar ƙasar mu da mu.
To amma ba ka ganin cewar watakila idan kai matashi ne, misali, kuna cewa ba a ba ku dama ko kuma ba a damawa da ku a harkokin shugabanci ko kuma a harkoki na siyasa, ba ka ganin cewar akwai wasu matasan da aka gwada wanda wasu ma har yanzu suna nan suna ta kai kawo a hukumar da da cin hanci da rashawa ta EFCC?
A na ji daɗin wannan jawabin naka, but amma har kullum mu 'yan siyasa muna kallon abin a siyasance ne. Matasan da aka ba dama, cikin matasa miliyoyi da ke ƙasar nan, matasan da aka ba dama duka nawa ne? Maganar da kai, idan ka ɗauko misali kamar a tsohon gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello, eh, mun yadda matashi ne, mun yadda an ba shi dama, ya shigo har ya yi gwamnan shekara 8 a jihar Kogi. Achievement ɗin shi zaka fara kallo. His Excellency Yahaya Bello ya kifa record a Kogi fiye da gwamnoni da yawa na baya wanda suka zo kafin shi.
Kamar me da me?
Ok, idan ka ɗauko achievements ɗin da Yahaya Bello ya kawo a cikin shekara 8, you can't compare his achievement da sauran wanda suka zo Suka gabace shi.
suka gabace shi.
Sannan bugu da ƙari, Yahaya Bello a matsayin shi na matashi ya ƙara inganta rayuwar matasa lokacin yana gwamna. Ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba, yes.
Duk a jihar Kogin? Kana ganin jihar Kogi za su gaskata abin da kake faɗa?
100%. Matasan jihar Kogi za su gaskata wannan a maganar da nake yi. Ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba, APC yake, yana PDP ba, amma in aka zo layin gaskiya a faɗi ta, Yahaya Bello matashi ne. Eh, mun yadda, mun gani ana zargin shi kan wasu badakale badakale ba, amma har yanzu ai ba a found na shi guilty ba. Suspecting din shi ake, zargin shi ake, ba a tabbatar da shi a matsayin mai laifi ba. Sannan bayan Yahaya Bello akwai dubbannan matasa a ƙasa wanda ke gwagwarmaya. Idan ka ɗauko, let assume, ɗauko kamar arewa maso yamma, muna da wani jajirtaccen matashi a sunan shi Honorable Aminu Musa Shekarau, shine Director General na Atikus Project. Ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa. Idan ka kalli irin projects ɗin da yake bugawa da aljihun shi da kuɗin shi na taimakon al'umma, na taimakon matasa, manya-manyan 'yan siyasa a ƙasa ba sa yi. Ta ɗan North siyasan shi, manya-manyan 'yan siyasa ba sa yi, manya-manyan 'yan kasuwa ba sa yi, ko matashi ne, bai reaching 40 years ba har yanzu. So abin da mu matasan muke yi a ƙasar a yanzu haka, tun da ba a ba mu dama, ya fi na mutane da yawa, dattawan waɗanda suka yi backing ɗinmu ba sa so mu isa ga inda muke so mu isa.
Na'am, misali ka yi magana abin shafi waɗannan rashin baku dama. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samar da doka na cewar ba batun maganan wai ƙarancin shekaru, duk yanda kake za ka iya fitowa ka nemi takara. Shin kana ganin wannan abin ya yi tasiri?
Bai yi tasiri ba ko kaɗan.
Me yasa?
Dalilin shine daga jam'iyyu. Eh, matasa muna so mu fito takara domin kawo ci gaba al'ummar mu, but amma akwai wani abu da ake cewa party system. Akwai 'yan siyasa 'yan party system. Wannan 'yan party system din suke hijacking su kulle, eh, su closing cewa dole he su ya su ya su su ne delegate, su za su baka takara.
Jam'iyya.
Matashi nawa ya takara, but amma ya kasa cin primary election, kuma wanda he deserve, ya cancanta ya je, but amma sun kasan hana shi damar ma ya ci primary election. Abinda nake so matasan Najeriya mu gane guda ɗaya ne, ba biyu ba. Kira gare ku matasan Najeriya, kuma na kalubalance ku, wajibi ne a matsayin mu na matasa mu hito mu abin da muke cewa mu haɗa kanmu. Ba mutum ake zaɓe ba, ba jam'iyya ake zaɓe ba, mutum ake zaɓe, nagartar shi ake zaɓe.
Na amma ambassador, kai ma kana da sha'awar shiga siyasan, tun da ma da a siyasan kake yanzu, kana da sha'awar neman takara nan gaba, ko ka taɓa neman wani takara ne a baya baka samu ba?
Eh, na riƙe mukamai da yawa a siyasa tun da na fara a harkar student leadership har aka zo ita kanta real politics ɗin.
Kamar me da me da me? Kamar wani irin mukamai ka riƙe, mai kallo zai so ya sani?
To, na riƙe shugaban ɗaliban kimiyya da fasaha a kwalejin ilimi ta tarayya da ke Katsina. Sannan na jagoranci team na media na mai girma His Excellency Segun Showunmi, dan takarar shugaban jam'iyyar PDP, wanda a yanzu haka nake jagorantar team ɗin. Sannan ni memba ne a tafiyar kawo sauyi a siyasar ƙasar nan, National Opposition Movement Coalition. So a matsayina na matashi, a gaskiya an bani dama in yi play role sosai mu da matasa sosai, because in ka dibi irin programs ɗin da ita kanta da Alternative Movement ɗin ta yi a North, Duk yamu yamu ne matasa. Shi yasa tafiyan ta yi ƙarfi fiye da kowace tafiya a arewa.
Amma kana da sha'awan ka shiga takara nan gaba?
Eh, ina da sha'awar in shiga takara domin kawo ci gaba a siyasar ƙasar nan.
A da zo a cikin maganganun ka kai maganan cewar akwai batun maganan ubangida. Shin yanzu kana ganin cewar kai ma za ka fito gaba gadi ne, ko kuma kana ganin cewar kana da ubangida da zai tsaya maka?
Ana buƙatar planning and determination a rayuwa, ba iya siyasa kawai ba. A siyasa ba ka buƙatar dole sai kana da ubangida wanda zai hito ya tsaya ma.
To amma ba ganin cewar yanzu siyasar Najeriya na bukatan ka zama kana da wasu abubuwa a hannunka, misali na kuɗaɗe, zirga-zirgar ababen hawa, a shiga lungu da sako?
domin ka kai. Wannan shi muke ƙoƙarin yaƙi, kuma mun ɗauko movement ɗin yaƙi da wannan.
Za ku iya?
Mun ma fara.
To akwai tasiri haka? Kwalliya ta iya biyan kuɗin sabulu?
Sosai da sosai.
Ka
Da buƙatar a koya, da buƙatar duk ɗan Najeriya, duk matashi ɗan Najeriya ya san meye mahimmancin wannan ƙuri'a tashi guda ɗaya da he bayan shekara 4 yake casting vote, he bayan shekara 4 yake zaɓe. Da buƙatar ya san wannan ƙuri'a ta hi ƙarfin millions of naira, da buƙatar ya san wannan ƙuri'a ta hi ƙarfin taliya, da buƙatar ya san wannan ƙuri'a da ita yana iya kada ɗan takarar shugaban ƙasa, da ita yana iya kada shugaban ƙasa. Duk da matashin Najeriya da sauran masu yin zaɓe a Najeriya suka san wannan, so an gama rena mana wayo, kuma an gama mana mulkin kama karya.
Amma idan ka ce misali tafiyan ku ta kawo tasiri a jihar a arewa maso yammaci, musamman ma ɗauki jihar ka ta Katsina, wanda misali ka kalli Dikko Radda, wanda yake shi ma jam'iyyar ta APC yake, wanda inda misali kun ka irin waɗannan canje, wataƙila ya cewa an samu sauyi, amma ka kalli kamun ludayinsa.
Na faɗi ba yau ba biyu ba ɗaya ba ba biyu ba uku ba a gidajen jarida da yawa, har yanzu gwamnatin Dikko Umar Radda ba ta ɗauko salo na kawo sauyi ga matasa da siyasar Najeriya ba.
Duk wannan yaƙi da yake da yaƙi da wato abin da shafi rashin tsaro a jihar Katsina, da ƙirƙiro ababe da hanyoyi masu domin ci gaban Katsina, ka ce bai ɗauko wani hanyar da zai kawo sauyi ba?
Na ji daɗi da ka kawo wannan magana. Duk matashi ɗan siyasa da ma wanda ba ɗan siyasa ba, idan ka je kai mai interview ka tambaye shi ya yake kallon gwamnatin Malam Dikko Umar Radda, a cikin kaso 100 ba zai iya bashi kaso 20 ba.
A cikin kaso 100?
90% ɗinmu, eh, because bai gina mu ba, bai gina matasa ba na ɗaya.
Ko ko kuma jihar?
Bai gina matasa ba, bai gina jihar ba.
Yanzu kana so ka ce Dikko Radda bai wani aiki ba a jihar Katsina tun da ya hau?
Ya yi aiki based on his experience.
To kana so ya aiki a based on mene?
Muna so ya aiki ne based on al'umma shi, based on abin da al'umma shi suke buƙata.
Yanzu akwai abin da al'umman jihar Katsina suke buƙata ne?
Sosai da sosai.
Kamar me da me?
Sosai da sosai. A jihar Katsina muna cikin fama da matsanancin rashin ruwa. Jihar Katsina har yanzu bamu ga wani initiative da Malam Dikko Umar ɗaya ba ɓangaren rashin ruwa, kawo sauyi, a kawo ci gaba ta ɓangaren ruwa. Na ga ƙauyen da ake mutuwa a rijiya saboda ebo ruwa a jihar Katsina.
A yanzu ko a da?
Ruwan sha a yanzu yanzu haka magana da ake, ruwan sha yana masu A yankin, a ƙaramar hukuma ta Kanke, a gari na na Rimaye.
A wani yanki?
Na je Rimaye, na je gari na Rimaye, saboda rashin ruwa na yi 24 hours ban yi wanka ba saboda matsalar ruwa. Idan da zara an ce babu NEPA, to babu ruwa. So kaga wannan ba ƙaramar matsala ba ce. Ruwa ginshiki ne na rayuwa, sai da shi za a ci abinci, sai da shi za a yi komai. To in aka ce babu ruwa, rashin tsaron ma za a tabbatar da shi babu ruwa. So a tahiyar da gwamnatin Malam Dikko Umar Radda akwai kurakurai sosai ta fannin ilimi, ta fannin lafiya, ta fannin ci gaban matasa, ta fannin tsaron shi kan shi.
Amma kana hasashen cewar haka da yake tafiya, misali ko za ku yi an jihar a shekarar 2027, ko kuma dai kuna ganin?
A kaf Najeriya ba jihar da muke da confidence dan an sata irin jihar Katsina.
To har kuna da wannan ƙarfin gwiwa?
Confidence ɗin Kada Malam Dikko Umar Radda gare mu a 2027, because al'ummar jihar Katsina ba ma farin ciki da yadda yake tafiyar da gwamnatin shi. Al'ummar jihar Katsina sustainable development suke buƙata, ci gaba na dindindin suke buƙata, ba ci gaba na ɗan lokaci ba, ci gaban da nan gaba da 'ya'yanmu da jikokinmu za su yi amfani da shi, ba ci gaba na yau shikenan ta ƙare ba. Al'ummar jihar Katsina suna zaɓen ka ne, suna yin ka ne based on yadda za ka taimake su, ka taimaki rayuwarsu, kuma ka gina su, ba wai yadda za ka zo kana kalubalantar su ba. Malam Dikko Umar ya sha yin maganganu. Akwai kwanakin baya ya ce kwalin digiri a mai sai da Indomie ya fi mai kwalin digiri jin daɗi ne yake cewa ko menene, na manta a interview din da ya inga ya Kwatanta mai sai da Indomie a bakin hanya da mai karatun digiri, mai kwalin digiri.
Wanda ya shafe shekaru 4 ko
Eh, wanda ya shafe shekaru 4 ko me haka yana university yana gwagwatawa. Ya yi wata magana yake cewa shi dan shi ma ba zai aikin gwamnati ba, aikin gwamnati dan shi ma ba zai aikin gwamnati ba.
Eh, to wataƙila ya faɗi
Shi ba ya aikin gwamnatin ba ne?
Eh, ai hasashe yake ai, saboda abubuwa wataƙila da ake ganin cewa a yanzu kasan a ga yanda aka dosa, musamman hakar abin shafi tattalin arziki, wataƙila yana ganin cewar kowa ya nemi sana'a, kar a ce an dogara da aikin gwamnati.
A daidai lokacin da ya magana, idan akwai wanda profession din shi, like ya je ya karanta medicine and surgery, ya yi karatu tsawon shekaru, ya sami experience da zai iya kawo ci gaba a tahiyar a kawo a tahiyar lahiya a wannan ƙasa. Dalilin maganar tana iya sauya mai tunani, ya ce a inda har mai girma gwamnati zai wannan magana, ni ma ba gayan aje ba gayan je kawai kama kasuwanci. Ci gaba ka samu ko ci baya?
An samu ci ba tun da ya kammala wannan karatu.
A to ka gani, akwai irin su ire-iren su da yawa. Akwai ire-iren su da yawa.
Mu dawo.
Magana ake ta encouragement, ka encouraging ɗin mutane, ba wai ka maida su a baya ba.
Na'am. To yanzu dai kana ganin cewar, to ina labarin Lado? Kana ganin Lado zai iya za ku ƙara bashi dama a wannan kan?
Mu da Lado har abada.
Har abada? Ban gane har abada, ma'ana shine dan takarar ku na har abada?
A'a.
Ba haka ke nufi?
Ma'ana Mu da ƙara bin Lado a siyasa har abada.
Me yasa?
Muna bin ka ne based on quality ɗinka. Yakubu Lado baya da quality da zamu bi shi.
A da can kuke bin sa bashi da wannan quality?
Mun bi shi ne bayan mun faɗi zaɓe muka tabbatar da baya da wannan quality.
Wasu irin quality ne?
Idan har a zaɓen shugaban ƙasa za mu iya kada mai girma a Asiwaju Bola Tinubu a jihar Katsina, saboda ba za mu iya kada duk da jihar Katsina ba a zaɓen gwamna? Weakness din nawa ne? Na dan takararmu ne na gwamna.
Anya ba
Idan har jagoran jam'iyyar APC zai da kamfin ya dawo jam'iyyar PDP, babban mutum kamar Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, babban mutumin da kafsa Katsina babu siyasa, babu dan siyasa sama da shi, ya dawo jam'iyyar PDP ya yi sticking har mai girma His Excellency Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa a jihar Katsina, haba, ya za a yi zaɓen gwamna ka damu idan babu sa hannun Sula Yakubu Lado? Yakubu Lado ba dan siyasa bane, dan siyasa ne da ke raba kan magoya bayan shi, dan siyasa ne da ke hada fada tsakanin yaran shi. Yanzu jam'iyyar PDP Katsina ta rabu biyu. A daidai lokacin da jam'iyyar PDP Katsina ta rabu biyu, mu kama matasa muna da experience da tunanin mu zo mu haɗa kanmu, mu jawo matasa ya mu haɗa kanmu domin jam'iyyar ta dunkule wuri ɗaya domin ta kare zaɓen 2027. A daidai lokacin Yakubu Lado ya jagoranci a zaɓen jam'iyya a jihar Katsina, zaɓen da aka yi a gabe, wanda yanzu haka case ɗin yana kotu, ana ci ana shiga, zaɓen da jagororin jam'iyyar wanda suka jagoranci nasarar jam'iyyar, shugabannin jam'iyyar PDP na ainihi na Katsina, irin su Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, irin su Sanata Umar Tsauri, tsohon national secretary na jam'iyyar PDP, irin su Sanata Ahmad Babba Kaita, zawen nan a ce jigajigan jam'iyya ba sa tare da wannan zaɓen, kaga ai ba a magana jam'iyyar PDP a nan wurin.
A ambassador, wasu za su yi mamaki fa idan aka ce kana ganin Sanata Lado shi kadai ya isi ya ce misali a ce jam'iyyar PDP ta faɗi a jihar Katsina ba tare da sa hannu wasu daga cikin ku ba.
Shi kadai ya jagoranci wannan, because idan da ya bi tsarin da su Dr. Mustapha Muhammad Inuwa suka zo da shi, da yau ba wannan zancen ake ba. Da yau Yakubu Lado Dan Barke ne gwamnan Katsina. In har za mu iya kada Asiwaju Bola Tinubu da duk da resources ɗinsu da komai da suka kawo jihar Katsina a lokacin da tsohon shugaban ƙasa yake jihar Katsina, shugaban ƙasa mai ci kenan lokacin, ga ministoci Katsina, ga su ɗan giwa minister of housing na yanzu, irin waɗannan manya-manyan mutane a Katsina a kada su ke zaɓen gwamnan mu kasa.
Ambassador, baka tunanin cewar da yawan ko 'yan Katsina wasu ɓangaren kuna zargin shi Sanata Lado, kuna zargin sa da mutum maganan yin anti-party ko kuma yin cin dunduniyar jam'iyya ko kuma ba da kai bori ya hau? Shin ba ka ganin cewar mutumin nan shine kuka zaɓo kuma shine ya ci zaɓen fidda gwani, kuma kasancewar ka gwamna abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a gare shi? Kuna ganin cewar anya zai dai ki zamowa gwamna ya mara ma wani ya zama gwamna kawai shikenan don biyan bukatan karan kanshi shi kaɗai?
Babban kuskuren da muka yi da bin shine babban, ni a siyasa ma babban kuskuren da na yi a rayuwata shine bin Yakubu Lado Dan Banki. Shine da na san da nake ta yi har gobe a siyasa, bin Sanata Yakubu Lado
To amma idan ya gyara nan gaba, za ka iya koma wajen?
Ai ba zai iya gyarawa ba.
A me yasa dan adam ajizi?
A 2011 Yakubu Lado ya taka gwamna jihar Katsina. Bayan ya faɗi 2011, ya dawo takar gwamna a 2015 a jihar Katsina. A 2015 da ya dawo takara, waɗanda suka bi shi 2011 ba su ne mutanen da suka bi shi 2015 ba. Yaya da wa'ancan? Ka bi ɗan siyasa mai fica, Ka bi ɗan siyasar da zai riƙe ka, ka bi ɗan siyasar da ke kishin kai, ke kishin al'umma shi, ke kishin.
Watakila ko su ne suka ga cewa tafiyan bai musu ba, suka ce bari.
Masha Allah, idan haka ne, 2015 din ma da ya dawo takara 2019, waɗanda ya taho da su 2019 ba su da 2015 din ba. Na 2015 din ya ƙara yada su. A 2019 ma da ya taho 2019, 2023, mutanen da ya tafiya da su a 2019 ya ƙara yada su, waɗanda ya tafiya da su 2023 daban.
To amma ba ka ganin cewa idan har yi misali Yakubu Lado zai iya shi misali ya janye ma shi gwamna, ya bashi dama ya gwamna, ba ka ganin cewar gwamnan shi ma idan ya gama ya kamata kura ta mara a ta baya? Ba ka ganin cewar zai zo shi wannan din kuma wanda ke da wataƙila ba ku ba? Shin ma kana da wani ɗan takara da ya wuce Yakubu Lado a jihar Katsina?
Dr. Mustapha Muhammad Inuwa.
Wanda wataƙila fa zaka kai ne zaka iya sanin sa a wajen ka misali.
Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, duk ɗan jihar Katsina ya san jagoran siyasar jihar Katsina, tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, kuma mai faɗa a jihar Katsina.
Amma ba za Yakubu Lado fa
Bayan shi ga distinguished Sanata Ahmad Babba Kaita, sanatan da ya aikin da duk arewacin Najeriya babu sanatan da ya aikin aiki kamar shi.
To wata sabuwa.
Duk gasu a jihar Katsina, mutumin da talakawa ke so.
To amma Yakubu Lado fa ya tasirin siyasansa ya jima yana da tasiri a jihar Katsina.
Baya da wani tasiri a jihar Katsina. Tasirin siyasa shine ya jawo ku ku tahiya da shi ya yada ku. Idan na gaya ma, na lissafo ma manya manyan mutane irin su a Alhaji Iga Tafashiya. Iga Tafashiya shine mutum da yake tare da Iga Tafashiya tun tare da Sanata Yakubu Lado Dan Marke tun daga 2015, amma yanzu ba sa tare saboda cin amana irin na Yakubu Lado Dan Marke da ya da mutanen da suka bi shi a siyasa. So Yakubu Lado Dan Marke ba wai dan siyasa ba ne duk matashi mai fica zai bi, duk matashi mai son kawo ci gaba, duk matashi mai son a yi nasara, ba wai a ci gaba da adawa ba, to ba zai bi Yakubu Lado Dan Marke ba.
Amma Ambassador, na saka akwai abubuwa da yawa tunda kana tare da shi tun tele tele har zuwa yanzu. Ba ka ganin cewa wasu ne suka yi muku ingiza mai kanta, ko kuma daga jam'iyyar APC ake huro wuta kuma a cinna muku wutan da aka cinna wa a sama, ita ma ake zuwa cinna muku ita, a ce muku wannan ɗan takarar ba shi da wa'annan quality?
Mu fa PDP Katsina, PDP Katsina mun rabu gida biyu. Akwai PDP mai jama'a, ita ce PDP su Sanata Ahmad Babba Kaita, PDP su Honorable Aminu Shekarau, PDP su Dr.
Ba ta su Yakubu Lado ba?
Mustapha Muhammad Inuwa. Sannan akwai PDP 'yan jari hujja.
To ba ka ganin
PDP 'yan takara kenan. PDP ba wai a ci takara ba, PDP a ce yau kai ne dan takara, ka zo a gama zaɓe ka ka ba al'ummar ka. Yakubu Lado na iya shaga wata bai zo Katsina ba. Dr. Mustapha, in yanzu ka je gidan shi Katsina yana nan. In yanzu ka je gidan shi ba tare da ka kira shi ba, za ka je za ka zauna, za ka meeting da shi, za ku tattauna.
To za Za mu bincika, za mu bi sawun wannan maganar naka, za mu je mu tabbatar wajen 'yan Katsina, wajen Katsina ɗan uwanka.
Ko da yaushe yana tare da jama'an shi. Domin tabbatar ma, idan yanzu na kira Yakubu Lado, in kira ma shi a waya sa masu ba zai daga ba. Idan yanzu na kira Dr. Mustapha zai daga. Yanzu kai da baka da misali, baka da lambar Sanata Yakubu Lado dan Muke, baka da lambar Dr. Mustapha Ino, ka kira Yakubu ba zai ɗaga ba. Ka kira Mustapha bai da lamba ka bai san ka ba, zai ɗaga mike ta da kai. Shi ake ce ma dan siyasa.
To, ba fa
Dan siyasa da lokacin shi na al'umma ne, lokacin shi na gina mutane ne, shi ne dan siyasa.
Amma Ambassador, masu iya magana sun ce ba fa girin girin ta yi mai ba, ta iya yiwa wannan zai iya ɗaukan wayar ka.
A kaf jihar Katsina, a kaf jihar Katsina ba dan siyasa da ya gina mutane irin Dr. Mustapha Muhammad Inuwa.
Idan ka ce gina mutane, me kake nufi?
Ba dan siyasa da ya sama wa mutane aikin yi, ya taimake su a harkar kasuwa, ya taimake su a harkar gwamnati, ya gina su, ya kafa su, babu shi a kaf jihar Katsina sama da Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Yakubu Lado ya gina mutum nawa ya samu aiki? Me a jihar Katsina? Me project din shi wanda al'umma jihar Katsina za su tabe shi dan shi? Na kalubalanci duk mabiyan a Sanata Yakubu Lado Dan Banki ya kawo man abu biyar, abu biyar da zai sa mu 'yan jam'iyyar PDP mu aje mu bi Yakubu Lado.
Nawa za ka biya, ko kuma wanda suka turo ka din misali, nawa za su biya? In misali, wani yana ji sai ɗauka an ɗauki nauyin ka
Babu wanda ya turo on behalf of ni kaina ne wannan maganar. In har aka kawo man abin da Yakubu Lado yayi, Eh, abubuwa guda biyar yayi wanda suka gamsu al'umma, za mu iya zaɓen shi dan shi abu ne dan ci gaban mu, mu matasa da al'ummar jihar Katsina.
Abubuwa guda biyar.
Zan aje adawa da nake da Yakubu Lado, zan biya Yakubu Lado.
To shikenan, yanzu wannan ya rage wa su mabiya ɓangaren. Kar mu cinye lokaci akan jihar Katsina, bari mu dawo mu kalli siyasar ƙasa. Irin wannan rubuta da kake zargin cewa an kun tana bibiyan ku a can, an samu tsagi guda biyu, haka ma ita ma jam'iyyar taku a ƙasa ita ma tana da tsagi, tana da ƙwarya ƙwarya ta kwata. Shin hakan kana ganin cewar jam'iyyar za ta yi tasiri a zaɓuka masu zuwa?
To ita jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya mafi tsaruwa a faɗin nahiyar Afirka.
A haka?
PDP is the most organized, most democratic party in Africa.
Wai a haka?
Yes.
To me yasa ka faɗi haka?
A daidai lokacin da crisis suka cika ma jam'iyyar PDP, a daidai lokacin da mutane ke tunanin ai wannan jam'iyya ko gwamna ɗaya ba za ta yi ci ba a Najeriya, a daidai lokacin da mutane ke tunanin wannan jam'iyya ta mutu sai dai ai sabuwa, a daidai lokacin da ɗaya daga cikin jagororin siyasar jam'iyyar PDP kamar a His Excellency Nyesom Wike yake cikin gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu, Hakan bai hana jam'iyyar functioning a Najeriya ba. Idan jam'iyyar APC ce aka yi ma wannan, wallahi tallahi yanzu babu jam'iyyar APC, ta ƙare. Amma saboda nutsuwa.
To idan an ɗauke mata mutum ɗaya?
Mutum ɗaya aka ɗauki a jam'iyyar PDP?
To ai ba ai na ga kullum idan kuka tashi kuna ba da misali da shi ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, wanda kuma an san cewar jam'iyyar ma kusan a hannunsa take.
A
To ai ya taimake ta da gina ta da abubuwa da wasu abubuwa na kuɗaɗe na abubuwa da Oh, yanzu ya kashe ta?
Ya dai kashe ta. Da ya bi tsare-tsaren jam'iyya, bai yi anti-party ba, bai je bi President Bola Ahmed Tinubu ba, da yau mu ne a cikin gwamnati.
To ai hana shi ta hana shi takarar da kuka yi, ana ganin Makarkashi aka yi masa.
Da muna hana shi takara ne. A constitution na jam'iyyar PDP ya ba kowa dama ya zo ya takarar shugaban kasa. Ni kana shekaru na sun isa, ina da right a matsayina dan jam'iyyar PDP, mai kati na jam'iyyar PDP, mai membership card na jam'iyyar PDP, yanzu in yi takara. Babu wanda ya hana shi. Ya zo ya takarar shugaban kasa da His Excellency Alhaji Atiku Abubakar. Alhaji Atiku Abubakar ya nana shi da kasa primary election. To sai me?
Ba ka ganin makarkashi aka yi masa?
Sai ka yi Sanin ka da cewa idan mutum ya idan ka faɗi a matsayin ka takara, za ka mara ma wanda ya ci baya.
Za ka mara wa
To ya faɗi, saboda ba zai shi faɗuwar shi ba. Ba wani makarkashiya, open aka yi ta, zaɓe aka zo aka yi shi, peaceful election, free and fair election. His Excellency Atiku Abubakar ya kaɗa shi. So dan mi kuma da Wike na APC, da Wike fe APC, Atiku shi ne shugaban ƙasar 2027 bi iznillahi ta'ala.
To amma ambassador, ba ka ganin ita wannan jam'iyya ta APC mai mulki, ba ka ganin suna baza ayyuka, suna ta fitar da abubuwa
Baka san bara dan baka dan ƙaramin misali, baka san har an fara jifa su batun yanzu?
Ta ina aka jefe su?
Dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kankiya kusa da Ingawa, jihar Katsina, ya je wani wuri a karamar hukumar ɗaya daga cikin mazaɓan da yake wakilta a ƙaramar hukumar Kankiya, sati 2 ne zuwa sati 1 da ya wuce. Ina da bidiyon. Ya sha jifa sosai a ƙauyen.
To ba ka ganin 'yan adawa ne?
Sun jehe shi. Ba 'yan adawa ba ne, 'yan ƙauyen ne suka jehe shi da kankin kansu. Muna da bidiyon, mun ɗora shi a Twitter da ko'ina.
Me ya musu tun daga ayyuka ne yana yi musu?
Saboda ba abin da yake, ba wani aiki da yake musu. Al'umma sun gane mutanen nan mayaudara ne, maha'inta. Aljihun suke kishi, ba al'umma suke kishi ba. Kansu suke mulki da 'ya'yansu, ba wai al'umma ba. Me suke yi don ci gaban al'umma? Sai dai mutum ya zo Abuja ya sha AC ya koma ƙauye. Wani ma haye wata da watanni bai je ƙauyen ba.
To yana tattara tattara musu abubuwan da yake musu tsaraba ne.
Bayan ƙauyen su suka jehe shi. Me ake tattara musu? Me ake musu?
Wakilcin kenan ai.
Kana wakiltar mutane, baka iya tashi majalisa kawo korafin ruwa da yake damun su, har wasu na gasuwa na mutuwa saboda rashin ruwa.
A to yanzu kana nufin shi Kusada baya tashi a majalisa kenan ko me?
Sau nawa ya tashi majalisa?
A amma dai yana tashi.
Yana tashi ba ma sau nawa ya tashi? Kuma da ya tashi, wani kudiri ya kawo wanda ya amfane mu, ya amfani al'umma Kanke kusa da Ingawa da shi? Yanzu lokacin da inda ne duk bayan sati mun je mun gani a Facebook, ai ga Sanata Ahmad Baketa na ya nema mutum kaza aiki, ai ga Sanata Baketa na ya kawo asibiti, ai ga Sanata Baketa na an zo gyaran asibiti, ai ga borehole can an yi, ai ga. Amma tun da sanatan yanzu ya zo, hawa sau uku ne ko sau huɗu ya kawo motion majalisa.
To ai yanzu aka fara majalisa.
Yanzu aka fara majalisa, ta kusan karewa, ana 2025 January, kana yanzu aka fara majalisa.
To ai
2025 yanzu za a zaɓen jam'iyyu, 2026 za a zo a primary election na zaɓen shugaban kasa. Gwamnati ai ta kare. Magana ce ta 2027. Yanzu duka hankalin mu komai ya yi focused kan 2027. Da dan siyasa hankalin shi ya dawo yanzu ya za a ya zo ya kawo delegate saboda shi primary election. So ka gani.
Na'am, to a wannan haka yake. A ambassador, kafin mu je mu ga wato hutun rabin lokaci, bari mu kalli wannan tafiya ta wato a wannan sabuwar tafiya ta wato na kawo canji, Alternative Movement.
Alternative Movement.
Me yasa aka kafa wannan jam'iyya, kuma me yasa kuka rungume ta, kuma ya karbuwar ta da tasirinta a Najeriya?
So a gaskiya a ƙasar mu ta Najeriya, ko in ce a yankin mu inda muka je yanzu, inda mun je North East, mun je North West, mun je North Central, ba taɓa tafiya da al'umma suka ansa ba sama da Alternative Movement. Aims and objective na the National Opposition Movement Coalition under the leadership, ƙarƙashin jagorancin mai girma His Excellency Otunba Segun Showunmi, shine engaging da su grassroots, asalin mutane masu zaɓe. Mutane su kawo mutum wanda ya cancanta, su kuma su ɗauke shi domin mara mashi baya. Haɗa kansu da su asalin grassroots masu zaɓe domin kawo sauyi, kawo ƙarshen siyasa kuɗi, kawo ƙarshen a maka yau a baka taliya ka casting vote a Najeriya. Shine zama aims and objective na Alternative Movement. Ya za a yi a kawo sauyi a siyasar Najeriya? Ba wai movement bane wanda wai ake yi don kuɗi ko don interest ko don wani abu. A movement ne ake yi don ci gaban demokarasi a Najeriya. Dalilin wannan movement din, His Excellency Segun Showunmi ya yi deserving da national award. Dalilin wannan movement din, His Excellency Segun Showunmi ya yi break a record. He is democratic champion now.
Ya yi abin da ba kowane season ake samun gwarazan 'yan siyasa da ke irin ɗauko irin wannan project ɗin ba. Yanzu yana nan ya dawo, ana ta shirye-shirye za a tafi South. Bayan South za a dawo kowace jiha.
To shi
Mutane su kawo ma miye zaɓin su. Mutum ko bai da kuɗi, take example, kamar ni yanzu constituency na Kanke kusa da Ingawa, ban da ko sisi a matsayina na matashi, kuma na cancanta, suna ganin ina da ilimi da experience da exposure da komai da zan iya kawo sauyi a yankina. Mutanen za su ɗauke ni su kawo ni Alternative Movement. Alternative za ta bani dama, zan yi takara kuma zan ci zaɓe. So babu movement ɗin da ya zo wanda zai amfani talaka directly irin ta Alternative Movement, because shi talakan shi zai kawo zaɓin shi. Shi talakan shi zai kawo ga wanda yake so, shi kuma Alternative Movement zai mara mai baya har a ga nasara a zaɓen 2027, because zaɓen 2027 ya sha bamban da zaɓuɓɓukan da aka yi ba. Za a yi shi, za mu yi shi a ilmance, a hankalci. Za mu hito, za mu kare ƙuri'ar mu. Ba iya zaɓe ba ne aikin mu. A baya mun zaɓa, za mu kare ƙuri'ar mu tun daga polling unit har zuwa INEC. Tun daga polling unit za mu kare ƙuri'ar mu, a tattara result mu taho. Haka za mu kare ƙuri'ar mu. Ba wanda ya sai mana murɗiya, ba wanda ya sai mana kama karya. Wanda talaka ya zaɓa shi za a ba. So lokaci ne yanzu da talaka zai san me ba muhimmancin ƙuri'ar nashi guda.
To shi Segun Sowunmi misali da kake rabuwa da shi kuma kuke gudanar da ayyuka tare, a menene misali abun sha'awa tattare da tafiyarsa misali?
Segun Sowunmi mutum ne wanda yake tafiya da gaskiya da amana. Ya riƙe mukamai da yawa wanda gaskiyar shi da amana da burin kawo ci gaban shi ne ya ja mai. Segun Sowunmi burin shi har kullum magana shi ɗaya, biyu, ta uku, ya za a taimaki talaka. Baya da buri sai taimakon talakawa. Yanda yake magana kullum akan ya za a yi ƙasa ta ci gaba. Kamar ni yanzu, take example, duka shekara na nawa, har yanzu ban yi reaching 25 years a duniya ba, amma kaga Segun ya ɗauko ni ya kawo ni cikin movement a 'yan ƙananan shekaruna a matsayina na matashi. Kaga wannan kaɗai misali ne ga jagoran da ke so ya tafiya da matasa, misali ne kaɗai ga jagoran da yake so ya jagoranci al'umma zuwa ga nasara. Sannan ka ɗauko mukamin da ya riƙe, gaskiyar shi da amanar shi, a ko His Excellency Atiku Abubakar ya shaida, because ya yi sabin matsayin mai magana da His Excellency Atiku Abubakar na shekaru da dama. Ya yi director campaign na Goodluck Ebele Jonathan a 2011 a jihar Ogun. So ya riƙe mukamai da wanda gaskiyar shi da amana duk inda riƙe, har yanzu ba mu ga mutum ɗaya wanda ya zo ya complain ya ce yau ga abin da Segun ya mai ba. So iya wannan kaɗai kima ce gare shi, kuma ya cancanci mu mu bi shi, da mu da magoya bayan mu da al'umma arewacin Najeriya. Shiga muka mu bi Segun Sowunmi, shirye muke mu yi tahiyar Segun, babu gudu babu ja da baya.
Na'am, amma misali kana ganin za ku iya bashi dama ya jagoranci ta jam'iyyar ta PDP?
100%, because a yanda jam'iyyar PDP take tafiya a yanzu,
tana buƙatar
tana buƙatar jagora mai faɗa aji, jagora mai magana wanda zai maido PDP jam'iyya ta farko a Najeriya, wanda zai jagoranci jam'iyyar zuwa nasara a 2027. A kan jam'iyyar PDP a yanzu babu wani wanda ya cancanci zama national chairman saboda Segun, duba da dalilai da yawa. Na ɗaya, ya fito daga yanki na South West. Tun da aka kafa jam'iyyar PDP 1999 har zuwa yau, har zuwa yau Segun Shau a South West ba su national chairman ba. Kuma national chairman abu ne na zoning, kowane yanki ya kamata a ce ana masu zoning suna yi. To yanzu lokacin su ne South West. Lokacin su ne yanzu South West. Kuma His Excellency Segun Sowunmi shine dan takara na ɗaya da ya fito daga South West ya declaring election, declaring interest zai takara national chairman jam'iyyar PDP. Quality din shi, ilimin shi, capacity shi, wannan kaɗai ya cancanci ya zama shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa baki.
To wannan haka yake, ambassador wato a Umar Salisu Rimaye. A yanzu za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo kuma za mu kalli dokar haraji, mu kalli ku matasa menene matsayarku da kuma yanayin da kuke kallon ita dokar harajin da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kawo, wanda ke ta cece kuce a kansa. Masu kallon mu, shirin siyasar ma'aikata da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da muke tattauna tare da ambassador wato Umar Salisu Rimaye da kuma irin abubuwan da wato ya bayyana. Wannan dama ce a gare ku, musamman ma 'yan gidan wato Sanata Lado, kuna iya garzayowa domin kuma yi da martanin abin da shi ambassador ya faɗa, ko.
Ko kuma dai 'yan gidan wato a Salisu Kusada, nan ma dai dama ce a gare ku. Wannan shiri na siyasa baya goyon bayan wata jam'iyya ko kuma ra'ayin wani ɗan siyasa. Ra'ayinku ne masu kallo, ra'ayinku ne, abin da kuka faɗa, ba ra'ayinmu ba. Za mu je wata rabin lokaci, da zarar mun da kuma shirin zai ɗaura, sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun yadda tattaunawa na take kasance tare da matashin dan siyasa, dan gwagwarmaya, wato ambasada, wato a Umar Salisu wato Rimaye. A ambasada, barkanmu da dawowa. Masu kallon muna ba da haƙuri, ba za mu samu damar buɗe muku layi ba saboda wasu dalilai da suka sha ƙarfi mutane, da fatan za ku yi mana afuwa akan haka. Mu kalli dokar haraji. Menene ra'ayinka kan dokar haraji da ake ta cece ku akan ta tun da jimawa?
So ra'ayina a dokar haraji shine, a gaskiya wannan tsare-tsare da aka zo shi na dokar haraji directly zai mai damu baya ne mu 'yan arewa.
Me yasa ka faɗi haka?
Because in aka ce abin da 'yan arewa muka kawo da abin da 'yan Lagos suka kawo da abin da jihohi duka sauran jihohi suka kawo, za a raba shi ne based on yanda abin da kuka kawo. Maganar Allah, an bayankin arewa a baya. Idan ka ɗauko misali kamfanin MTN, Kwanan nan kamfanin MTN ya hidda takardar ya fi samun riba a jihar Kano fiye da kowace jiha. To kamata ya a ce idan har za a yi wannan, a kawo tsarin da yanda Kano suka ba shi riba kowane a fiye da ko'ina, harajin su a jihar Kano ne, ba wai a jihar Legas ba.
ya zama
An maida mu baya, an dunkusar da mu ta ɓannin a shigowa. Bayan Legas ɗin nan kuma ita ce madindin. Yau muna amfani da banki nan Abuja, ana amfani da banki Katsina, ana amfani da banki Kano, ana amfani da banki a yankokin arewa, but amma a ce wayannan bankunan za su biya harajin su a Legas, sannan kuma a ce abin da suka ba da a Legas, Legas zai amfana, ba jihohin inda suke wannan ba. To in haka ne, bankunan su tashi su koma can Legas ɗin mana. So abin abu ɗaya yake, ba zai yi a zo a kawo abin da zai dunkusar da yankin mu ba, kuma mu mu zuga ido mu yi kallo ba tare da mun yi magana ba. 100% ba ma goyon bayan dokan haraji.
Amma kana ganin cewa za a iya amincewa da ita nan gaba, tun da gashi ana ta gagga mutane, ana ta barbaran su cewar su yadda su amince?
Suna ta barbara su yadda su amince ba, amma duk mutum mai kishin arewa har cikin zuciyar shi ba zai yadda ya amince ba. Su kansu akwai gwamnonin APC da duka har sun fito sun nuna cewa ba sa tare da wannan dokar harajin. Kamar gwamnan jihar Borno ya fito ya bayyana karara. Ibin kansu su kuɗin, akwai jihohin da yan aka yi wannan doka harajin, abin zai affecting ɗinsu sosai da sosai.
Kwarai da gaske.
So wannan doka haraji abu ne wanda ya kamata mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙara diba a kai. Daga abin da ka ɗauko, ka ce ka ɗauko shi ka kawo, ka ga al'umma nan da kake shugabanta, because dan kana shugaba wai kana shugabanta kanka ba ne, a kana shugabanta al'umma ne. To al'umma nan da kake shugabanta, kaga cewa ba sa tare da wannan abin da ka kawo, da buƙatar ka ƙara reviewing kan shi. Idan masu bashi shawara ba za su iya hitowa su gaya mai cewa, "Your Excellency, wannan abin zai affecting ɗin mu ba mu 'yan arewa," mu za mu fito mu gaya mai. Za mu bi duk wata hanya da saƙon zai shiga gare shi domin tabbatar da mun sanar da shi.
Akwai raɗe da ake ganin cewar jam'iyyar ku za ta yi haɗaka da wasu jam'iyyu domin ganin cewa ta kada wato jam'iyya mai mulki a zaɓen shekarar 2027.
Raɗe raɗi da kamar kace raɗe raɗi ne, because har yanzu babu wani abu a ƙasa wanda zai tabbatar da cewa za a yi jam'iyyar haɗaka koko. Kawai mu abin da muka sani, abin da muka yi believing, abin da muka yi imani akan shi shine da aso da ka aso, da a yadda da ka a yadda, bi iznillahi ta'ala jam'iyyar PDP ita za ta jagoranci nasara a 2027, because jam'iyya ce da ke son talaka, jam'iyya ce ta abubuwa da dama a ƙasar nan, jam'iyya ce duk wayannan shekara 8 da na yanzu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu biyun da ya ba su kai shekarun da PDP muke mulki ba amfanar da 'yan Najeriya. Mun yi abubuwa da dama wanda har yanzu da su ake amfana. Wasu ma project project ɗin da His Excellency Muhammadu Buhari ida da shi wanda President Bola Ahmed Tinubu ida, wasu daga cikin su namu ne jam'iyyar PDP. So irin wannan abin da muka yi, ina ganin babu jam'iyyar ta kai mu a Najeriya, ko ba jam'iyyar ta taimaki talakawa sama da mu. Don haka da mimaja da kada mimaja, jam'iyyar PDP za ta fi nasara. Ba amma lokaci ne da muke buƙatar irin su Rabiu Musa Kwankwaso, irin su Excellency Peter Obi, da su zo mu haɗa kai da jagoran Atiku Abubakar domin ta kawo zaɓen 2027 don kawo nasara da ci gaba.
Amma ba ka ganin yadda suke ta amfani da Wike da still za su ƙara ci gaba da amfani da shi domin wargaza tafiyar taku?
Wike babu abin da ya isa yi mana.
A gashi yana yi.
Ya yi da, ba da ma yanzu babu abin da zai iya isa yi mana. Dalili na kuwa shine al'umma sun fahimta suna cikin wani gadadi, al'umma na cikin wani hali. Akwai wanda hesi kwana 2, kwana 3 ba tare da sun ci abinci ba a wannan ƙasa. Wayannan mutanen za su yadda su hito su ƙara zaɓen jam'iyyar APC? Wannan mutanen za su yadda su hito su ƙara zaɓen jam'iyyar ta jefa cikin wannan matsala, cikin wannan yanayin da abinci ma kawai yake masu wahala ci? To abin abu ɗaya yake, ba wai issue ba ne na Wike, a issue ne na kankin kanmu, issue ne na duk wani wanda ke jin raɗaɗin abin da ke faruwa a ƙasar nan. So lokaci ne da mi da haɗaka da kada mi haɗaka, jam'iyyar PDP za ta jagoranci nasara a 2027. Za mu ci gwamnoni, za mu ci shugaban ƙasa, za mu ci sanatoci, za mu ci reps reps, za mu ci House of Assembly, za mu ci ciyamomi, za mu ci kansiloli a ƙasar nan. Neman an shi ƙasar nan complete ɗinta.
Menene babban yanzu kalubalen matasa a Najeriya?
Babban kalubalen matasa a Najeriya shine mu hito mu haɗa kanmu, kuma mu bi ɗan siyasar da ke da buri na gina mu da gina ƙasar mu. Baya mu bi ɗan siyasar da zai amfani da mu ba wurin cimma manufar shi ko cimma wani buri da yake da shi na rayuwa. Matasan Najeriya, muna da aiki babba a gabanmu. Wajibi ne a gare mu mu hito mu sadaukarwa, wajibi ne a gare mu mu hito mu duk abin da ya kamata Domin tabbatar da ɗaurewar demokaradiyya a ƙasar nan, kuma domin engaging kanmu cikin siyasa saboda mahita ƙasar ta gobe.
Na'am, amma kana ganin cewa idan aka baku dama za ku taka rawar gani?
Za mu taka rawar gani sosai da sosai, because a duk ƙasar nan babu wanda ya sai ci zaɓe ba tare da matasa ba. Idan har matasa za su iya playing wannan role ɗin a siyasa, so su saboda me ba za su iya jagoranta ba? In har matashi kai ka yadda ka yi imani da cewa in ba matashi ba za ka ci zaɓe ba, to shi matashin me ke amfanin shi ka ce ba za ka ba shi takara ba?
Amma ya kamun ludayin ita jam'iyyar APC? Kana ganin tana ta gudanar da harkokinta, kana ganin cewar yes, daidai yayi?
A tafiyar da mulki na jam'iyyar APC, kwata-kwata jam'iyyar APC ba ta iya mulki ba, ba ta iya tafiyar da mulki ba. Tana tafiyar da mulki ne kamar yadda wasu daga cikinsu suka faɗa kwanakin baya cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu is kleptocracy and kakistocracy government. Tana tafiya ne ba tare tana saurari ko koken ita kanta 'yan jam'iyyar ba. A yanzu jam'iyyar PDP nake, but amma na hi 'yan jam'iyyar APC da yawa jin daɗi, na hi 'yan jam'iyyar APC da yawa kwanciyar hankali, kuma ina jam'iyyar adawa. Ina jam'iyyar ba mulki take ba. So yan har ni dan jam'iyyar adawa zan hika kai dan jam'iyyar APC jin daɗi da walwala, jam'iyyar mai mulki, to me ke amfanin ku? Lokaci ne ga matasan jam'iyyar APC da su kansu karatun ɗalazu. Jam'iyyar nan ba dama take ba su ba. In ka ɗauko yanzu jam'iyyar PDP, national youth leader jam'iyyar PDP shekaran shi na ko shekara 30 har yanzu bai reaching ba. Ka daɗe Muhammad, ka daɗe shi national youth leader mu na jam'iyyar APC fa. The difference is clear. Mu matasa mu ake engaging a cikin jam'iyyar PDP. Mu ne jam'iyyar PDP matasan, mu aka ba dama a jam'iyyar PDP, amma su fa jam'iyyar APC. Yanzu shugaban jam'iyyar APC shekaran shi na
To lalle dai kam.
To ka gani, so irin wa'annan in ka ɗauko shugaban jam'iyyar PDP a masana dama gunda ka kalle su ma a fuska, ka san wannan da wannan ayyana reference clear ko a fuska an san inda ake ba matasa dama. So lokacin da jam'iyyar APC matasan su za su yi ma kansu karatun ta natsu, su yi diba kan makomarsu, su zo mu haɗa kai da su domin jagorantar nasara da kuma jagorantar nasarar ƙasar mu.
To amma me matasa suke so a yanzu? Suna buƙatan a inganta musu harkan karatunsu ne, ko kuma a ba su suka su, ko kuma aikin yi, ko kuma sana'o'i a horar da su?
A matasa yanzu babban abin da suke buƙata shine aikin. Ba dole sai aikin gwamnati ba, ko ba dole sai 'yan siyasa ba. Ya kamata 'yan kasuwar masu zo su yi investing a arewacin Najeriya, yanda matasan mu za su samu aikin yi a kamfanoni daban-daban, yanda matasan mu za su samu aikin yi na ɗaya, na biyu za su yi aure, na uku za su yi dukkanin bukatunsu na rayuwa. Wani matashin ga ya gama secondary school, ba da baya da ƙarfin jarin da zai yi kasuwa na ɗaya, na biyu ko baya da kuɗin da zai ta yi karatu. To wannan matashin ya zai da rayuwar shi? Idan ya ce je ya sa ƙarfin shi ya rinka da ko yau da ko gobe, wata rana ƙarfin zai ƙare. Irin su ne ke koma suna fara ɗauka kayan mutane.
Amma menene ra'ayinka na tura a mutane matasa zuwa ƙasashen waje domin yoyin karatu?
A gaskiya a ra'ayina wannan wurin akwai kurakurai da abubuwan da ya kamata a diba sosai. Idan ka dibo jihar Katsina, wannan shekarar ta gabata a His Excellency Malam Dikko Umar Radda ya hidda ɗalibai ƙasar waje, wanda na ga ya kashe 2.4 biliyan naira wurin hidda ɗalibai 39 ne zuwa 40 ko 41 in between ƙasashen waje su je siyo karatun medicine, artificial intelligence da bioeconomic. Idan ka ɗauko jihar da ke da matasa sama da mutum miliyan 5, a ce an zaɓi mutum 39 kacal, an kashe masu 2.4 biliyan naira su dai su yi karatu, sauran jihar fa, sauran matasan fa, shekara nawa za su yi kayan su dawo su amshi jihar? Wasu in sun tafi ba sa dawowa, can suke tsayawa su yi aiki in sun samu aiki mai gwabi, because sun san in sun dawo ƙasa tasu ba za a biya su ba fiye da can. Wasu in sun dawo ƙasa ga aikin ma ya wahala. So muke amfanin ɓata kuɗin gwamnati bayan a nan jiha, a nan a gidanmu na Najeriya, akwai university ɗin da ake wayan nan karatun da yawa. In ka ɗauko medicine and surgery, ko muka Katsina ana shi a Umaru Musa Yar'adua University Katsina. Idan da gaske ne taimakon matasan kake so kai investing kuɗin a cikin jami'an mana. Na ɗaya, jihar za ta samu kuɗin shiga. Na biyu, matasan za idan da ka ɗauki matasa 39 da 2.4 billion naira, za ka ɗauki matasa dabbai ne. So ga damammaki nan da yawa, matasa kamata a engaging, ba a ɗauke yanzu cikin jihohi dan ko yanzu gidan mutum mutum ɗaya ka gashi da ya 30. So ka zo ka ɗauki mutum 39 a jiha mai local government 34 kamar jihar Katsina, kaga wannan ci baya ne, ba wai ci gaba ka samu ba.
To me ya kamata a yi?
Abin da ya kamata a yi shine a inganta tahiyar da ilimin na ƙasa. Yanda muke da jami'o'in nan, kuma jami'o'in nan ana karatu bakin gwargwado, da wa'annan kuɗin da za a ɓata a je a kai ƙasashen waje, a kai masu ƙaruwa, because ƙaruwa aka kai masu.
Kwanda a investing kuɗin a ƙasa, a sa ɗaliban nan, in za a ɗauki nauyinsu, a ɗauki nauyinsu a cikin ƙasa ta mu ta Najeriya. Idan za ka ɗauki ɗalibin mutum 39, kuɗin ya suka ɗauki ɗalibin sama da mutum 1000 a nan ƙasa ta Najeriya. To me zai hana ka ɗauke su ka sa su a jami'a, su ka bunƙasa jami'a? Wataƙila da wannan kuɗin zaka investing a jami'a, hakan zai encourage sauran ƙasashen waje su ɗauko ɗaliban su su kawo a ƙasa ta Najeriya, a kawo su jami'a. Hakan zai sa su sauran ita kanta ƙasa ta samu kuɗin shiga ta wannan. So making ka ɗauki kamar yanzu misali ne da kai ne nan wurin, a ce abokai ne, sai ka kana kasuwa, da ka ɗauka ka kawo man in saya, ni ma in saida a nan, kawai sai ka ɗauka sai ka tai wata ƙasa, sai ka je ka saida.
An yi kuskure.
So kamar haka ne, kuma ni ba ni ina buƙata. So gidanka bai ƙoshi ba, sai ka kai ma wata ƙasa.
Na'am, so
Kaga wannan ba abu ba ne wanda ya kamata a ce a taɓa ko a jinjina ma saboda shi.
Idan na fahimci ka, kana ganin cewa da waɗannan kuɗaɗe da a kashe a kai wajen ɗaukar nauyin waɗannan ɗalibai, da sai a zo a kashe su a nan gida wajen tuttura su jami'o'i irin su Bayero University, irin su ATBU, irin su ABU, duk ga su nan.
Duk ga su nan da yawa shine.
To a ƙarshe, menene kira ka ga matasan Najeriya?
Kira na ga matasan Najeriya, kun samu aiki, aiki ne a gaban ku. Dole ne yanzu ku fito ku haɗa kanku da tafiyar da ta shirya, ba don komai ba sai da ci gaban ku, ba don komai ba sai don goben ku, ba don komai ba sai don goben ƙasan ku. Tafiyar da Alternative Movement ƙarƙashin jagorancin Otunba Segun Showunmi, kira ne wannan a gare ku da ku fito mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin yin wannan tafiyar don kawo sauyi a siyasar Najeriya. Ku fito mu kawo ƙarshen 'yan siyasa da ke amfani da kuɗi suna watsa mana rayuwa, 'yan siyasar da ke amfani da kuɗi suna lalata ma al'umma rayuwarsu. Lokaci ne da za mu kawo ƙarshen su, lokaci da za mu kawo ci gaba a siyasar ƙasar mu ta Najeriya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka nan za mu da sa'aya cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya samu lokaci za mu kawo muku ɗauke da wani sabon shirin. Kamar yadda na shaida muku tun farko, a madadin ƙungiyar NURTW a wato ta ƙasa reshen jihar Gombe, suna taya wato shugaban ƙungiyar, wato shugaban kuma NBU, wato a Muhammad Buhari Usman, murnar wato da wasu ƙungiyoyi suka karrama shi, suka bashi wato don girmamawa na matsayin wato gwarzo shekarar 2024. Wannan sako ne daga ƙungiyar ta NURTW. Masu kallon mu, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, sai kuma abokan aiki da suka taya ni shirin ya zo muku. Ambasada wato a Umar Salisu wato Rima ya shine kasance wani bako nake wani fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.